Ai wata uwar gida ta burge ni. Wai mai gidanta zai ƙara aure, ta ce yanzu aure za ka ƙara? Ya ce ƙwarai ku hajiya. Ta ce to ka fi ƙarfi na, ballantana ne yaƙi da kai. Allah ba da sa'a. Yarinyar ta zo gidan. Ba budurwa za ka auro ba? Ce eh, bismillah Allah ya kawo ta. Ta ce zan nuna mata ni tsohuwar mace ce. Bala kana jin karatun nan ko? Wannan mutanen fa sai da haka ba. In ba ka wallahi muna wahala malam. Da yawa sai ga mutum ya yi furfura a waje, wallahi matarsa take mai azaba wallahi. In baki labarin wannan uwar gidan? Kishiya aka ce za a mata, ta duba sama, ƙasa, gefe, hagu, da wa za ta haɗa ƙarfi ta yaƙi wannan mijin, ta gabe zai yaƙu ba. Kin san akwai faɗan da in ya fi ƙarfinka sai ka mai da shi mai sulhu. Ta ce yanzu in bar gidan nan tarin 'ya'ya, wa zai riƙe min 'ya'yana, ni kuma in na fita wa zai aure ni? In kama faɗa da mutumin nan, uban 'ya'yana ne, shekara nawa zan yi ina faɗa da shi? In ce kai yayi aure, wallahi ya fi ƙarfi na sai ya ƙara aure. In ce zan yi faɗa da wannan kishiyar, in yi faɗa da 'yata, in yi faɗa da ƙanwata, to ya zan yi? Ya ce hajiya ki rungumi ƙaddara. Ta ce na runguma. Aka je aka yi aure. Kafin a yi aure matan nan ita ta san buge-bugen da ta yi. Mijin nan ya ce wallahi malam ban san yadda aka yi ba, sai dai kawai naga an kira masu aiki suna mun fenti a ɗakin uwar gidana. Na ce kamar yaya, kai wa ya sa ku? Suka ce uwar gida ce ta ce a zo a gyara mata fentin ɗakin ta. Ya kama zai faɗa ce in ƙyale matan nan. Ashe zuwa ta yi buge-buge ta nemo kuɗin fenti za ta sake wa ɗakin ta fenti. Ya ce yana zaune sai ga kafinta ya zo da 'yar kurkura za a ɗebe kujeru. Kamar ya, ashe kujerunta ne na shekaru 18 da aka aure ta, yau za ta canja su. Mace kenan wuka ce wata ke wasa wata. Ya ga za a canja kujeru, matan nan ta yi gyaran ɗaki ta canja kujeru. Malam sai wata ran ta nemi izininsa, ta ce da Allah tana so za ta je kasuwa, akwai shagon da ake sai da decos, decorations, kayan deco, kayan decoration da ake a ɗakin mata, yan fulawa, ɗan abin ajiyewa, ɗan wane ne, ɗan abin sa turare, ɗan abin saka tishu, ɗan waye. Matan nan ya ce ni ban san inda ta samu kuɗi ba. Ta je ta yi sayayya, sai ga ɗakin uwar gida, ga santa table, ga fulawa, ga abin saka tishu, ga wancan an liƙa, ga waye ga waye. Ya ce to amaryan nan ta zo, sai aka kasa gane ina ne ɗakin amarya, ina ne ɗakin uwar gida. Goganki in ya zo zai tafi ɗakin amarya sai ya gigice, sai ya tafi ɗakin uwar gida, ya sha gyara. To wannan fa ba shi ba ne ba. Allah ya mata rufin asiri, ashe tana da ƴan uwa masu hali, ta ce ku kufutar da ni daga wahala. Wallahi matan nan na santa, yanzu haka ina tuno ta. Mai gidanta wallahi yake gaya mun, ya ce malam wallahi malam kuskure ne mace ta zo tana yakar mijinta wai dan zai ƙara aure. Yace wallahi sai da na waye gari wallahi malam na fi son uwar gidana akan amaryata. Ta zuba kaya, ya ce ta san irin turaren da nake so, ashe ta gama karance ni. Ta canja mun gajerun wanduna na a ɗakinta, ta canja mun slippers ɗina, ta canja mun kaza, ta canja mun underwears best best ɗin nan. Ta je kasuwa ta siyo kamar guda kaza. In zai fita zai bar girki sai ta ce ajiye mun kayana, kwaɓe mun wando na. Ya ce haba ke kuwa. Malam idan ya zo zai tafi, ya ce in na zo ɗakin uwar gidana in zan fita, kawai sai na ga matan nan ta canja, ta gyara jikinta kamar ba ita ce uwar 'ya'yana ba. Ya ce sai ta biyo ni ta riƙe jakana, dafa ba ta raka ne. Ya ce wallahi da duk zan maman momi na tafi, Allah ya kiyaye sai ka dawo, tana cikin ɗaki. Ya ce yanzu kuwa da ta gana mata kishiya har ƙofar gida take raka ni, ta saka hijabinta ta rako ni ta riƙe jaka. Ta ce ita za ta buɗe mun mota, in na shiga ba za ta bari in ja ba sai ta rufe mu. In zan tafi sai ta ce ɗan tsaya, kamar za ta yi magana sai ta kalle ni sai ta kyalmata, sai ka dawo. Ina ruwa, wai sunan wata wai Falmata. Allah mata albarka wannan Falmata. Ya ce kamar wasa, ya ce malam sai da na wayi gari matan nan wallahi sai ni ina na fi santa ba.
Ya ce ba wannan ba, idan zan tafi sai ce zo in gaya ma wata magana. Sai ta kama kunnensa haka, malamin nan kun ga dai kunnensa ko, ashe da turare a hannunsa, sai ta peace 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 peace. Ya ce in an fesa ma turare a bayan kunnen ka daɗi, sai ka je yana sauka a nan, sai ka ji ƙanshi. Haka take mun. Wannan matar a aji aka koya mata tsabar gogewa yau da gobe. Ina amarya? Ai ita budurwa ce yan zamani, ya kyakkyal ya kyakkyal. Ya ce tuntunin na manta da ita. Kin ga, na san cewa ki saurara, na san cewa mijinki yana neman aure, kar ki faɗa da shi. Kawai kin san me zaki shirye.
Mata ta gari ita ce mata mai yawan haƙuri, mai juriya, ma'abociyar tsafta, ma'abociyar kulawa da dukkan haƙoƙi na mijinta, mai mutunta miji, mai ganinsa da daraja, mai ganin darajar iyayen miji, mai ganin darajar ‘yan uwan miji ma gabaki ɗaya, har da abokanan miji tuka. Mata ta gari ita ce wacce ta iya magana, ma'abociyar tarbiyya mai yawa. In an yi mata magana za ta mayar da kyakkyawar magana ne, ba za ta yi tsiwa ba, ba za ta yi habaici ba, ba za ta nemi fitina ba. Mata ta gari ta ce wacce in miji ya mata magana za ta saukar da magana ta in ya ɗaga maganar shi sama. Mata ta gari ita ce wacce take zama cikin nutsuwa da lura da ɗabi'a da halaye na mijinta don ta san yaya za ta yi zamantakewa da shi don ya zama babu saɓawa ko saɓani tsakaninta da shi. Mata ta gari ita ce mai ɓoye sirrin mijinta, ba za ta bayyana sirrin mijinta a waje ba, tana ba mutane labari ko a gidan suna ko a gidan biki ko kuma a wani gurare tana ba ƙawaye labari.